Yunwa ta kada mutum ya faɗi. To wai kai dan kana ci kana sha kawai sai ka ce ai ƙasa ana zaune lafiya. Ko ba aka tara sarakunanmu da manyan mutanen da suke takamar mutanen arewa da kuma sunan Sardauna, wai Sardauna Foundation a Kaduna. Da sunan Sardauna fa aka tara a Kaduna aka ce komai lafiya, matsalar tsaro ta gyaru, ba magana yunwa, ba magana kaza. To wani irin rashin tsoron Allah ke damun mutanen nan? Don Allah don Annabi. Mutane na faɗuwa a titi da yunwa. Don wallahi Malam Amadu, a yanda ya faru da ana ruwan sama, ruwan ɗazu da ya sauko na biyun na hudun kai, to da wallahi da sai an taka shi, tunda mutum ya zo zai ɗauka tsammani. Kaurin shi ma kaman kai ka ce ba riga, cikin shi kaman ya haɗe da bayan shi saboda tsabar yunwa. Amma a haka wai kakakin majalisa ya zo, an cire kuɗi da ƙaramar kuma Zaria an mai ɗawainiya, an cire kuɗi da ƙaramar kuma Sabon Gari an mai ɗawainiya. A haka fa mutane na cikin halin yunwa, wanda wannan kuɗin da za a ware wani guri a taimaki mutane irin su youth center ɗin nan, a ringa abinci ana ba mutane. Ai mun gani ga su Alhaji Umaru Shagalinku, da kuɗin shi zai siya hatsin ya karyar da shi ya siyar ma da mutane cikin sauƙi, a kuma yi abincin a ba mutane. To wanda ya da kuɗin shi, ina ga kuma gwamnati ba za ta iya ba? Amma wai duk a haka a lafiya ake zaune. In ka faɗa ma wani sai ya ji haushin me yasa ka faɗa. Me yasa ka faɗa? Kuɗin da ake kashewa a banza. Yanzu yankinmu nan na arewa shine fake da matsalar tsaron nan. Wannan maganan sace-sacen mutane, tasan garuruwa da duk wannan matsalar tsaro a Najeriya yankin arewa ne. Ko akwai a kudu? Kai kana zuwa kudu? Arewa ne, kowa ya sani. Yau nake ji ɗazu ministan da ke lura da tituna da gidaje yake magana akan cewa za a kashe tiriliyan 3 a gurin gyaran gadar Legas wadda ake kira da suna Third Mainland Bridge. Dama guda uku ne ko? Akwai Eko Bridge, akwai Carter Bridge, sai kuma ita wannan Third Mainland Bridge wadda Babangida ya yi. Tiriliyan 3 fa, Malam Muhammadu, za a kashe. Tallafin mai biliyan 500 ne bai karasa ba, an ce ba za a yi ba, an yanke. Amma an ɗauki tiriliyan 3. Jonathan yana shugaban ƙasa a lokacin shi kasafin kuɗi ɗin gurungun a shekarar bai kaiwa tiriliyan 1. Amma ka dubo sauƙin rayuwa a lokacin, ka dubo sauƙin rayuwa a yanzu. Amma za a gyara gadar Legas da nawa? Tiriliyan 3. Sannan za a ƙara ma wutan Legas ƙarfi da kusan tiriliyan 1, domin dala miliyan 236 ne za a kashe, kusan tiriliyan 1 za a gyara wutar Legas. Mutum ya duba shafin BBC ko searching kai, ka duba hirar da aka yi da Injiniya Sale Mamman, ministan wuta na biyu na lokacin Babangida, na lokacin Buhari. Don ka san shi a sharman Buhari a tenure shi na farko gaba ɗaya Fashola ya ba, shine minista na power, shine na minista na works and housing, da ayyuka da tituna da gidaje da wutar lantarki duka shi aka ɗora ma. To na biyun wanda ya daga 2019 zuwa 2023 bai ma kai ba, ƙarshe aka cire shi. Shi Injiniya Sale Mamman ake hira da shi, ya ce gaba ɗaya inda yake abin nan ɗin wuta akwai guda ko 13 ne na faɗa da ya faɗa, na manta. Amma arewa, duk girman arewa, jiha 19, muna da guda uku ne rak. Da na Jos ina tsammanin, da ko na sai Kainji kenan ko ina ganin ko shine, sai ina ne, uku ne dai muke da shi a arewa. Amma jihar Legas ita kaɗai tana da guda takwas. Ita kaɗai fa tana da takwas. Mu muna da uku. To yanzu kuma an ƙara ware wasu kuɗi, za a ƙara zuwa a ƙarfafa wutarsu. Mu kuma namu san da ya rufe bodaye, in ka ɗauko buhun shinkafa a harbe ka. Tun a na soja ma da ya hau, lokacin da Buhari ya hau a na soja, waɗanda suka yi aikin, Injiniya Yahaya Dikko shi ya yi Kainji, shi ya yi design ɗin wuta na abin nan wurin mulmula ƙarafa na Funtuwa, shi ya yi design ɗin kamfanin sarrafa ƙarafan gaba ɗaya na Ajaokuta, shi ya yi. Amma yana hawa na soja shi aka kama. Ya sa kama Injiniya Yahaya Dikko a kullan ma ya samu lalurori daban-daban. Waɗanda suka yi abin kirkin su ake kamawa.
Waɗanda kuma suka yi abun banza suna gidan yari, an yafe musu, sun saci kuɗin mutane, sun ci bulus, sun dawo suna cikin mutane. Irin su Sambo Dasuki, wanda an ce bawa na kabawa ne, su kuma an kama su an tsare. To yau muna kallo 'yan arewan nan, shugaban majalisar wakilan ɗan ina ne? Ba ɗan arewa ba ne? Mataimakin shugaban majalisar tsofaffi ɗan ina ne? Ɗan arewa ne. Suna kallo yau za a ware naira tiriliyan 4 a yi ma wani yanki a Lagos kawai. Ba daga Ebute Metta ba ne wannan Lagos ta zagaya can wannan gadar? To wannan gadar a Lagos ɗin ma wani wuri za a ware ma tiriliyan 4. Muna fama da yunwa, muna fama da matsalar tsaro, muna fama da yara ba sa iya zuwa makaranta saboda yunwa da wahalhalu. Mutane na mutuwa a gida da laluran malaria don 5,000 ɗin da za su je asibiti ba ta da ita. Dama za ga wani shashashawai ya zo yana kare zaluncin da ake yi. Allah ya sauƙaƙe mana. Ita.